Na yarda da ke, yarda da ni mi soyayya. Wasu sun yi fice a su waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaid Malik, wallafar Mamuji. Wani irin ɗumi ta ji yana yawo a cikin jikinta, saboda a karo na farko da jikinta ya haɗu da na wani babu kayan komai a jikinta. Ga jikinsa da zafi sosai, sai ƙara manne jikinsa yake yi yana sassauke ajiyar zuciya a jere. Bata san lokacin da ta rufe idanuwanta ba, tana sake shigewa jikinsa sosai saboda ganin kamar hakan na rage masa abin da yake ji. A hankali ta zagaya da hannuwanta zuwa bayansa, ta rungume shi da kyau. Take wani wawan jiri ya ɗebe su, dukkaninsu babu shiri. Ya zube a kan makeken royal bed ɗin da ke makale a tsakiyar ɗakin. Shi ne a ƙasa, ita kuma a sama. Ya lamshe idanuwansa tare da buɗe su da ƙyar, ya kalle ta, ya ga idanuwanta sun sauya. Alamar ba ta da zaɓi sai nasa. Ya juyar da ita gefe ta kwanta tare da sake shigewa jikinta a hankali, yana fidda wani ɓoyayyen wahalallen numfashin tsananin azaba. Ganin haka yasa hankalinta ya tashi, ta sake ruɗewa ta kankame shi cikin jikinta, tana shafa bayansa da tafin hannuwanta a hankali a hankali, tana karanto addu'a saboda bata san takamaimai me za ta yi ba, ga jikinsa har lokacin da wani irin zafi. Zamewa yayi da sauri ta sauko daga kan gadon, idanuwansa na rufe har lokacin ya dunkule a guri ɗaya saboda tsabar azaba. Ta sanya hannu ta zare wandon rigar baccinta cikin tashin hankali, da sauri ta nufi ban ɗakinsa ta faɗa. Da ƙyar ta iya gane kan ban ɗakin, ta sakarwa kanta ruwan sanyi masu tsananin sanyi har sai da numfashinta ya kusa ɗaukewa saboda sanyi. Haka ta daure ta fito da sauri ta nufo gurinsa, ya buɗe idanuwansa da ƙyar ya yi mata wani irin kallo. Yana jin yarinyar ƙarasa shi kawai za ta yi daga kwancen da yake. Kafin ya limshe ido ta shige cikin jikinsa, sanyin jikinta na shigarsa, ya sake kankame ta sosai yana cusa kansa a cikin wuyanta da ke zuba kamshin turare. Ya sake kai fuskarsa kan tata suna shakar numfashin juna sosai. Ta buɗe fararen idanuwanta ita ma da suka yi taushi ta kalle shi, shi ma ita ɗin yake kallo da nasa jajayen idanuwan. Tana jin hannuwansa na yawo a jikinta amma bata iya ko motsi ba saboda har lokacin cikin azabar ciwon yake. Sai dai duk sanyin jikinta ya shige nasa jikin, ita ma jikinta ya ɗauki ɗumi sosai. Ya fara sauƙi ajiyar zuciya yana jin sauƙi-sauƙin tsananin zafin da yake ji. Tsit ɗakin ya yi bayan sanyin esin da ke ta yawo a ɗakin, babu mai motsi a cikinsu, musamman ita da ke cikin jikinsa a naɗe. Numfashin ma a hankali take fitarwa saboda tsananin hali na kunya da take jin kanta a ciki yanzu, saboda a yanda ta ji yayi tsit tabbas sauƙi ya fara zuwar masa. Tsawon lokaci suna a haka babu mai motsi. A hankali ta zame, yana jin ta amma bai motsa ta ba. Ta tashi zaune ta gyara masa rufa, ta sauka daga kan gadon a hankali, ta ɗauki kayan baccinta ta maida tare da ɗauke tawal ɗinsa a ƙasa ta maida ban ɗakin. Ta fito ta sake taɓa jikinsa har lokacin da zafi sosai. Sauƙin kawai shine yana iya daure ciwon yanzu, don haka ta juya ta nufi ƙofa don zuwa gurin Jekadi ko da akwai maganin da za a bashi saboda tsananin zafin jikin da yayi yawa. Idan babu za ta kira Mr. Omar yanzu cikin daren nan ya zo a nemi likita. Saukowa ta yi tana duba katon agogon da ke falon, ta ga ya nuna ƙarfe 2:04 ne. Ta nufi ɗakin Jekadi kai tsaye, ta buɗe ta shiga amma bata ganta ba. Da mamaki cikin tsoro ta isa ƙofar ban ɗakin cikin rashin nutsuwa ta kira sunanta har sau biyar amma ta ji shiru. A rikice ta buɗe ban ɗakin tana jefa idanuwanta amma ba ta ciki. Ko rufe ƙofofin bata yi ba, ta fito da gudu ta yi ɗakin su Mam Sara. Tana buɗe ƙofar ta yi saurin zaro ido tare da ƙarasowa cikin firgici ta yau kan Jekadi da jikinta har ya fi na Malik ɗin yin jajawar da ɗaukar zafi. Ta ɗago a rikici ta ce, "Mom Sara, ki kawo ruwan sanyi sosai da towel." Hannunta har rawa suke yi ta fara rage wa Jekadi kayan jikinta, ta barta daga ita sai shimi. Ta karɓi towel ɗin da Mam Sara ke miƙo mata wanda ya ɗauki sanyi sosai saboda ruwan ƙanƙara ne aka saka masa. Ta yaɓa mata a jiki, take sanyin ya fara shigarta, ta fara jero ajiyar zuciya a wahalce. Ganin haka yasa Nuru ta miƙe da sauri, ƙafafuwanta har rawa suke yi, ta nufi ɗakin su. Ko ta kan Afiya da ke kwance a ƙasa bata bi ba, ta zari wayarta ta fito da sauri ta nufi ɗakin Mam Sara. Tana nemo lambar Mr. Umar da yake shi ma a cikin mansion ɗin yake. Yana ganin kiranta ya tashi zaune saboda koyaushe a shirye yake, kullum dare baya wani dogon bacci saboda tsaro. Cikin girmamawa ya ɗauka da cewa, "Barka da." A yamutse ta katse shi da faɗin, "Mr. Umar, Malik da Jekadi sun ci guba ko kuma wani abu daban. Kaga kawai ka zo yanzu yanzu nan, matsalar babba ce."
Malik jikinsa ya ɗauki wani irin zafi. Ko rufe baki ba ta yi ba ta ji buga ƙofarsa. Ta ɗago a tsorace ta kalli ƙofar falon, zuciyarta na bugawa da ƙarfi saboda tsananin tsoro. Ta cikin wayar da ke kunnenta har lokacin ta ji ya ce, "Ni ne, buɗe ƙofar da sauri." Da gudu ta ƙarasa ƙofar ta buɗe masa, dukkanin jikinta rawa yake yi. Bai ɗago ya kalle ta ba ya ce, "Zan duba Jekadi, ta jikinta ne za mu gano ko menene." Da sauri ta yi gaba tana cewa, "Zo zo ka duba ta, suna cikin tsananin azaba wallahi." Malik ya shiru ta yi tana kaucewa. Ya ƙarasa gurin Jekadi da sauri, kallo ɗaya ya yi mata ya san menene. Da sauri ya ɗaga hannunsa ɗaya ya kai bakinta, sai kuma ya kasa tabbatarwa. Ta hakan ya dakata cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Idan na tabbatar garin asirin ƙona jini ne wanda zai." Cikin tsawar da bata san tai masa ba ta ce, "Me kake jira ne? Ka tabbatar mana, Malik na can cikin irin halin. Sauri ka faɗa mana abin da za a yi, ko kuma a kira Dr. Damin, ka duba ka ga halin da suke ciki." Sake sauke kai yayi cikin ɗan jin nauyin zancen ya ce, "Bakinsu za a laso a ji idan da ɗaci sosai." Wani irin kallo ta yi masa ita ma cikin tsananin jin zancen wani iri daga sama. Ganin kallon da Mam Sara ta yi mata ta sauke kai, haka shi ma Mr. Umar ɗin ya sa ta shan jinin jikinta. Saboda hakan na nufin ita ce dole za ta je ta ɗanɗano musu na Malik ɗin. Tunda dai babu mai iya shan na Jekadi, haka ma Malik ɗin dole sai ita ɗin, dan dama irin wannan masifar idan ta samu mutum, miji ko mata ke lasar bakin, idan kuma yaro ne iyayensu, idan tsofaffi ne kuma 'ya'yansu. Juyawa ta yi da sauri ta fita ta nufi hanyar sama, zuciyarta na bugawa da ƙarfi saboda tsoro. Haka ta ƙarasa ɗakin har lokacin yana kwance a lulluɓe, idanuwansa a rufe. Ganin haka yasa ta ƙarasa da sauri ta haye gadon, bata tsaya wata wata ba, ta kai fuskar ta dab da tasa. Zuciyarta na harbawa, ta sa hannuwanta biyu ta tallafo fuskarsa, ta rufe idanuwanta, ta ɗaura ƙaramin bakinta akan nasa, ta zura harshenta a cikin bakinsa a hankali. Ta laso, sai a lokacin ne ta buɗe fararen idanuwanta ta kalle shi. Ga mamakinta sai ta ga idanuwansa a buɗe, hancinta yake kallo. Da sauri ta zabura tare da zare bakinta tana sakowa daga gadon, dukan jikinta na rawa. Ta yi ƙasa da kanta za ta yi magana, daga can ƙasan makoshinsa ya buɗe baki a walce ya ce, "Idan Jekadi ce ko kuma Mr. Umar, ki ce abin da suke zargi ne. Mr. Umar ya san password na inda magunguna na suke." Daga haka ya maida idanuwansa ya rufe saboda tsabar abin da yake ji a cikin jikinsa. Da sauri ta juya daga ɗakin ta fice zuwa ƙasan har tana haɗa bene uku uku gurin sakowa. Ta iso ɗakin da sauri, ta kalli Mr. Umar, muryar na rawa ta ce, "Ya ce shi ne dukkan abin da kuke zargi ɗin. Kai sauri ka ɗauko maganin, ya ce ka san komai, please kai sauri Mr. Umar." Cikin sauri sauri shi ma ya ce, "Okay, amma dole sai mun tabbatar da bakin nasa akwai ɗaci, saboda ta hakan ne zan san idan ya gama bin jininsa." Rikicewa ta yi tana rawar murya ta ce, "Eh akwai," saboda ita bata wani gane ɗaci a cikin bakinsa ba. Gabaki ɗaya ta ruɗe da wani irin ɗumi da ƙanshin mouth freshener da ta ɗebo a bakin nasa. Don haka ba za ta iya tantance komai ba. Tashi Mr. Umar yayi ya fice daga ɗakin da sauri har yana tuntuɓe ya bar su cirko-cirko a tsaye, kowa kayan cikinsa na juyawa saboda fargaba. Jin shiru-shiru ya sa Nuru fitowa ta kalli agogo, har ƙarfe 3:40 ta yi. Ta fito falo ya fi sau 10 tana komawa ɗakin Mam Sara. Ji take yi kamar ta yi hauka. Ta ɗauko wayarta za ta danna masa kira, sai gashi ya shigo da gudu-gudu ya miƙa mata yana cewa, "Haɗa da ruwan zafi ki kai masa ya sha, insha Allahu zafin zai sauka ga baki ɗaya. Bayan asuba sai na kira Dr. Damin, idan ya sha zai yi amai sosai, kar ki bashi komai bayan wannan sai bayan awa 2." Karɓa ta yi ta shiga kicin, Mom Sara na bayanta, jikinta na wata irin rawa take dafa maganin, har sai da Mom Sara ta matso cikin tausayi da damuwa ita ma ta ce, "Ki nutsu, insha Allah Malik da Jekadi babu abin da zai same su." Gida kai kawai ta yi, ta ɗauko kofi a cikin kofunan Malik da ke gurinsu daban, ta zuba masa, ko a tire ba ta tsaya ɗaurawa ba, ta ɗauka ta fice da sauri tana cewa, "Mom Sara, ki zuba ki yi gaggawar bawa Jekadi." Tana isa ɗakin ta ajiye kwaf ɗin, sai da ta ƙara sanyin esin kafin ta ƙaraso gadon ta ajiye kwaf ɗin akan bedside. Ta kalle shi tana jin nauyin yadda za ta bashi, saboda ta gama fahimtar dan idanuwansa na rufe ba shine ke nuna yana bacci ba. Kafin ta yi wani yunkuri ta ga ya motsa tare da buɗe idanuwansa, ya tashi zaune ba tare da ya kalle ta ba, ya miƙa hannu da ƙyar. Da sauri ta ɗauko kwaf ɗin ta matso ta miƙa masa tare da tsayawa a kansa kamar za ta fasa kuka saboda jin yanayin take har cikin ranta. Kurɓa ɗaya ya yi dakata saboda abin da yake ji, ta matso sosai cikin kulawa da damuwa ta ce, "Ya ce duka za a shanye."
Ko kallonta bai samu damar yi ba, ya sake ɗaga kwaf ɗin ya sha, yana rufe idanuwansa tare da shanyewa. Ya miƙa mata kwaf ɗin da sauri, yana sakowa daga gadon ya nufi banɗaki, ya fara kelaya wani irin aman azaba wanda ya sa ta kasa haƙuri. Ta bi shi ciki, idanuwanta na cikowa da ruwa, musamman ganin aman har da jini sosai a cikinsa. Nan da nan ko ta ruɗe tana dafa bayansa da har lokacin yake bayyane ba kaya a jikinsa, don abin kamar ɗaurin rai da rai. Tawal ɗinsa har lokacin bai kunce ba, ko ya kunce akwai ƙaramin gajeren wando a jikinsa. Sai da ya yi mugun amai sosai kafin ta ji take zafin jikinsa ya sauka ga baki ɗaya. Ta zuba masa ruwa ya wanke fuskarsa da bakinsa. Ta fito ta bar shi a ciki, ta sake gyara masa gadon da duka ya ci kwikwiye saboda ruɗewa. Ta ɗauki kwaf ɗin ta fice daga ɗakin tun kafin ya fito, saboda ta lura tun a cikin ban ɗakin ya dawo Malik ɗinsa. Gurin su Jekadi ta isa da sauri, ita ma cikin sa'a ta tarar da ta amayar da komai gabaki ɗaya. Ta shigo suka kama ta tare da goggoga mata jiki suka kwantar da ita. Take baccin wahala ya ɗauke ta, sai a lokacin ne dukkaninsu suka saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Abin da take ji tokara a zuciyarta ya faɗa mata, ta dafe goshinta tana sake sakin jerin ajiyar zuciya. Kafin ta ɗago kanta, ta kalli Mam Sara ta ce, "Menene ya faru bayan shigewa ta da daddaren?" Ajiyar zuciya Mam Sara ta saki tare da sauke kai ƙasa cikin rashin sanin takamaimai na komai ta ce, "Ban sani ba, kawai dai abin da na sani shine Jekari ta shigo ɗaki na a cikin wannan halin. Abu ɗaya kawai ta ce min shine jininta na ƙuna." Wani sabon numfashin ta kuma saukewa mai zafi kafin ta buɗe baki ta ce, "Shikenan, zuwa safe idan duka sun ji sauƙi za mu ji abin da ya same su. Ki lura da ita, Mr. Umar zai kira dakta bayan asuba." Juyawa ta yi ta fice, jikinta a matuƙar mace. Sai yanzu ne take jin tsamin jikinta na guje-gujen da ta yi daga sama zuwa ƙasa. Ta nufi ɗakin ta faɗa kan gado tare da limshe idanuwa tana gode wa Allah da ya sa komai ya tsaya a nan. Amma kuma zuciyarta na bata wani irin yanayi mara daɗi na afkuwa. Saboda idan har ciwon Malik ne kamar yadda ya saba, to ita Jekadi fa gabaki ɗaya ma wannan ciwon wani babban abu ne na daban, saboda azabar da suka shiga sai mai ƙarfin jini ne kawai zai iya ɗauka. Don kuwa ta ga tsananin azabar da suka shiga, musamman ma Malik. Buɗe ido ta yi a hankali ta sake limshewa, har lokacin tana jin ɗumin jikinsa da ya shiga jikinta, saboda ba ƙaramin full body contact suka samu ba. Don ita ta cire rigarta, shi kuma dama babu komai a jikinsa. Saurin rutsa ido ta yi da ƙarfi tana cire tunanin a cikin ranta, ta gyara kwanciya don ta samu bacci ya ɗan ɗauke ta kafin asuba. Da asuba sai da Afiya ta tada ita saboda nan nauyin baccin da ya ɗauke ta. Bude ido ta yi da ƙyar ta kalli Afiya, kanta na wani irin sarawa saboda nauyi da ya yi mata na rashin bacci da damuwar abin da ya faru cikin dare. Tashi ta yi da ƙyar ta nufi ban ɗaki ta shiga ta yi alwala ta fito ta tsaya a gefen Afiya ta tada ta sallar. Suna idarwa Afiya ta dinga satar kallonta a kaikaice saboda duk wani motsin Nuru kamshin turaren dadinta take ji a jikinta yana tashi. Shiru ta yi saboda bata ma san me za ta ce ba, amma mamakinta a nan ina Nuru ta haɗu da kamshin nan kuma ta yaya. Ganin idan ta yi magana kamar muzanta Nurin ne ya sa ta yin shiru ta adana kalamanta tukunna. Gari na fara yin haske Nuru ta fito ta nufi ɗakin Mom Sara ta dubo Jekadi, har lokacin bacci take yi, sai ta fito ta nufi ɗakin Fadima ta tura ta ji shi a rufe, ta ga kiɗin a jiki ta waje. Sai ta buɗe ɗakin tare da shiga, har lokacin bacci Fadima take yi, ta ƙarasa bakin gadonta ta taɓa bargonta a hankali za ta tashe ta. Fadima ta saki wani razanannen ihu tana zabare-zabare, ta miƙe zaune, gumi duk ya gama jiƙata. Idanuwanta duk a waje take kallon fuskar Nuru, jikinta na ɗan rawa, ta sharce gumi tana sakowa daga kan gadon. Da mamaki da tsoro Nuru ke kallonta ta ce, "Lafiyar ki Fadima, mafarki kika yi ne kike wannan ihun kina haɗa gumi haka?" Kasa kallonta Fadima ta yi saboda har lokacin gumi take yi cikin tsananin firgicin mummunan mafarkin da ta yi ba tare da ta waiwayo ba. Ta nufi hanyar ban ɗaki tana cewa, "Mafarki na yi saboda ban yi addu'a ba na kwanta." Bayan ta Nuru ta bi da kallo cikin mamaki sosai kafin ta juya ta fice daga ɗakin ta nufi kicin tana danna kiran Mr. Umar. Sai da ta tabbatar ita kaɗai ce a kicin ɗin ta ce, "Good morning, Mr. Umar." Ya ce, "Barka da tashi ranki ya daɗe," ya faɗa daga can ɓangaren cikin girmamawa. Shiru ta yi cikin nazarin abin da za ta faɗa masa. Shi kuma jin haka sai ya gyara murya cikin nutsuwa da ba ta tabbaci ya ce, "Dr. Damin ya zo ya duba Malik tun ƙarfe 6 har ma ya wuce, insha Allahu komai ya zo da sauƙi." Sake yin shiru ta yi tana wani nazari kafin ta sauke ajiyar zuciya mai sauti ta ce, "Mr. Umar, menene wannan ciwon? Shin ko wani abin suka ci?" Tsit Mr. Umar ya yi jin tambayar tata, sai dai bai ja shirin da ta yi ba don kar ya bata tabbaci na zai amsa tambayar. Ya dan sake gyara murya cikin girma ya ce, "Ranki ya daɗe, insha Allah alaji ne kawai, amma bana saka ran da Kin ƙarasawa ya tare da ɗauko zancen Jekadi ya ce, ita ma Jekadin kowane lokaci duk za su farka lafiya insha Allah. Ajiyar zuciya ta sauke. Zuciyar tana wasu wasan abin da ya ce na cewar alaji ne, wani irin alaji ne wannan mai tsananin azaba? Daga sama ta ji shi yana ƙara saita murya ya ce, ranki ya daɗe, idan da hali don Allah ba sai 'ya'yan Malik sun san menene ya faru ba. Ba ma su kaɗai ba, don Allah kada kowa ma ya sani, sai Malik ya tashi an ji daga gare shi tukunna shi da Jekadi. To kawai ta ce tana kashe wayar cikin 'yan tunane-tunanen da suke shigarta. Kasa yin komai na breakfast ta yi, ta bar wa Fana aikin, ta wuce ɗaki ta shiga wanka ta fito. Har lokacin Afiya ta gama shirinta, ita ma ta hau shiri. Suna gamawa ko breakfast Nuru ba ta yi ba, Afiya ce kawai ta yi suka wuce makaranta. Tunda suka isa Nuru ba ta da sukuni. Tunanin halin da suke ciki ya haɗu da karatun exam ɗinta ya hargitsa mata kai, har wani jirijirin ciwon kai take ji. Sauƙinta ɗaya ne ma daga yau ta gama exam ɗinta, hutun gaske za ta yi kafin su dawo hutu insha Allah, saboda tana tsananin buƙatar hakan. Kimanin ƙarfe 11:06 Malik ya sako, a hankali yake tafiya cikin nutsuwa da kamewa. Yana sanye da jallabiya ruwan madara, sai ɗaukar ido take yi saboda maiko da laushin yadin jallabiyar. Mr. Umar da yake tsaye tuntuni yana jiransa a falo, ya yi saurin saukar da kansa cikin tsananin biyayya ya sake ja da baya. Malik ya wuce ya bi bayansa cikin tsananin girmamawa ya ce, "Barka da fitowa Malik, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana tare da tabbataccen tsari da kariya." Fitowa suka yi suka nufi gym ɗinsa, har lokacin Mr. Umar na bayansa. Suna shiga a ɗan ƙaramin falon da ke ciki, Malik ya zauna tare ɗan limshe idanuwansa da suke ɗan nuna yayi rashin lafiya saboda sun yi haske sosai sun ɗan faɗa, sai hakan yayi kamar ya ƙara masa kyawun fuska. Cikin nutsuwa Mr. Umar ya matso daga bayansa ya ce, "Malik, garin Mary's ne, Jekari ta farka tun ɗazu, na yi magana da ita a ɗakin littattafai ta tabbatar min da." Shiru ya yi tare da sauke kai. Ɗagowa Malik ya yi ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Mhm." Sake gyara tsayuwa Mr. Umar yayi yana ɗan gyara murya a raunana ya ce, "Jinin amarya ce ta yi wannan aikin." A lokacin ya ɗago manyan idanuwansa da suka koma fararen stas ya ɗaura wa Mr. Umar da ya yi saurin yin ƙasa da kai yana cewa, "Amma tabbataccen zancen kenan, na duba shayin da Jekadin ta gabatar min tare da tabbacin zancenta na cewa tun a Giza ta ga abin zargi a tattare da jinin amarya." Shiru ɗakin ya ɗauka tsit na tsawon lokaci, Malik bai ce komai ba, Mr. Umar kuma jiran damar da zai ci gaba da koro bayanin sauran zancen yake yi. Ko motsi Malik ya yi, Mr. Umar ya san manufarsa, don haka shirin Malik ɗin ya tabbatar masa da abin da zai yi. Ya juya a natse ya fita, tsawon mintuna 3 sai gashi tare da Jekadi, da ita ma ta yi zuru-zuru sosai. Sai dai jikinta lafiya kalau take jin sa. Mr. Umar ya rufe ƙofar ya karaso ya ce, "Malik, a yanda Jekadi ta yi bayani babu sanin amarya ko wani daga cikin ahalinsu game da wannan aiki na 'yar uwarta. Akwai bambancin halaye da ra'ayoyi mai girma a tsakaninsu, wanda kai tsaye za mu ce hassada ko kuma rashin wayo ya sa wani daga cikin Giza yake amfani da ita ba tare da ta sani ba." Kallon Jekadi Malik ya yi cikin nutsuwa da kamewar murya ya ce, "Ina wa Jekadiya jiki tare da barka da arzikin samun lafiya." Cikin girmamawa mai girma ta ce, "Godiya nake Malik, haka ma Jekadi na yi maka sannu da jiki. Malik, kamar yadda ka sani babu inda wannan aiki ya fito sai a Giza, kuma kamar koyaushe dai zarginmu yana yawo ne akan mutane da yawa, musamman idan muka yi la'akari da bincikenmu da muke ta fama a dunkule na rasuwar mahaifinka. Tsawon shekarun nan da na yi a Dela na barowa, na yi bin duk wani diddigin sirri, babu wani alamar a can kowane ne mai wannan garin na Maris yake. Amma yau bayan shekaru masu tsayi garin ya sake bayyana, wanda hakan na nufin garin Maris a cikin Dela Giza yake. A daren ranar da za mu zo cikin dare, na ga abin zargi a ɓangaren baƙuwar amarya. Amma saboda na tabbatar na shiga na jata da wani zancen, kuma tabbas hanci na ya shaƙi kusan ƙamshin Maris, amma saboda tabbatarwa na ƙi yin magana, saboda ta samu damar zuwa da shi, a nan ne za mu tabbatar da hujja. Sai dai ban yi zaton za ta yi sauran aikata abin da aka aiko ta ɗin ba, a yi min afuwa mai girma Malik. Kuma kamar yadda Mr. Umar ya faɗa, hasada ce mai ƙarfi a tsakanin Fadima da amarya, wanda ta samo asali ne daga ci gaban aure da amarya ta samu na Malik, kuma har yanzu amarya bata san da wannan halayen na 'yar uwarta ba. Don kuwa ko wannan zuwan nata ina da tabbacin babu alkhairi a cikinsa, saboda iyayensu takanas Kalib ya yi magana da su bayan na yi masa bayanin komai na ranar da na ga mutum ya fita daga ɓangarenta. Don haka ina mai roƙo da neman afuwar Malik akan kada ya yi fushi da amarya akan laifi mafi muni da jininta ta aikata. Tsit suka kuma yi ga baki ɗayansu na tsawon lokaci. Malik na nazartar abubuwa da dama a cikin kansa, waɗanda ba komai ba ne sai mutuwar mahaifinsa da ya yi mutuwar azaba.
Yana ji yana gani, duk da yana yaro ƙarami, amma yana iya tuno azabar da ya ga mahaifin nasa a ciki. Tun daga lokacin ba su sake ji ko ganin wani abu da ya danganci garin Maris ba, sai yau sama da shekaru 40 kenan. Tabbas zarginsu ya tabbatar da cewa kowane ne a gizo yake, don haka yanzu kam aikinsu na gaske zai fara. Ɗagowa ya kalli Mr. Umar da ke jiran umarni, ya mai da idanuwansa kan Jekadi kai tsaye cikin kamewa ya ce, "Ba za a bari kowa ya san da wannan zancen ba, ciki kuwa har da ita da ta yi aikin, ki maida ta Giza, sai tana can ne za a san wane ne shugaban aikin nata, saboda na tabbatar ita kanta bata san wa take wa aikin ba, saboda al'amarin mai girma ne, ba za su yi saurin bayyanar da kansu ba. Amfanin wannan aikin na Maris da aka saka ta shine komawa ta Giza neman magani, saboda sun yi tunanin a can ne kawai za a samu maganin warkar da ni, daga can ne kuma za su ƙara saniyar su wadda ba a santa ba." Gyaɗa kai Jekadi ta ce, "Ka bar komai a hannuna, kafin ka iso Giza insha Allah aiki yayi nisa, sai Allah ya cika nufin Kalib, don kuwa alkawari ne sai an ciyar da dabbobin Giza naman duk wanda ko da ido ya taba ganin garin Maris ballantana ya taba." Mr. Umar ne ya matso ya ce, "Jekadi, sai magana ta gaba ita ce umarnin Malik ne kada amarya ta san abin da ya faru sai lokaci yayi, haka ma iyayenta. Dukkan abin da ta yi idan lokaci yayi za ta faɗa musu da kanta a ranar ƙarshe da babu gyara." Gyaɗa kai Jekadi ta yi tana sake yi wa Malik fatan samun lafiya, ta miƙe ta fice. Mr. Umar kuwa gyara tsayuwa yana sauke kai ya ce, "Malik, menene ainihin wannan hukuncin na jinin amarya da aka sanar wa Jekadi?" Jininta ta aikata kuskure babba na cutar da 'yar uwarta. Hassadarta ta sa ta saka kanta cikin masifar da tun kafin mahaifinta ya zama saurayi bare ya yi auren haihuwarta. Wayar Kalib ya karɓa da Mr. Umar ya miƙo masa bayan ya gama yi masa bayanin komai da suke ciki, suka fara magana kowanne cikin kalar nasa ikon da kamewa ta sarautar da ke jininsa kafin ya ajiye wayar. Miƙewa ya yi tare da nufar ƙofa, sai ya dakata a hankali ba tare da ya juyo ba, kai tsaye ya ce, "Ka ba wa Jekadi muris ɗin da muke ajiya saboda bincike a bisa ga umarnin Kalib, kullum a bata drop ɗaya a cikin abin sha, a haka har a gama gano ainihin shugabanta. Duk tsanani kada a bari a san Muris ake bata saboda kaucewa ba su alamar an san da su." Cikin jinjina kai Mr. Umar ya ce, "Yanda Kalib ya ce shi ne daidai." Fitowa suka yi suka nufo ciki, ko da suka shigo kai tsaye saman Malik ya wuce, kasancewar Nuru bata nan, haka ma Afiya. Haka ya sa Jekadi da kanta ta tsare kicin har sai da Fana ta yi wa Malik ɗin breakfast aka jera masa. Mr. Umar kuma na daga bakin ƙofar falo, shi ma ya kafa ya tsare. Fadima da take jiran jin mugun labari na kuka ya faru a gidan ta ji babu komai, ba ta jin motsin kowa, alamun lafiya kalau. Amma duk da haka kin fitowa ta yi, tana jin hankalinta san bai kwanta ba. Gabaki ɗaya Giza take son komawa ta karɓi dukiyarta da tukwicinta na aikin da aka saka ta da dasa ta cikin sabuwar duniya. Sai yamma sosai su Nuru suka dawo. Cikin farin ciki da walwala suke dukkaninsu saboda sun gama exam ɗinsu. Wanka Nuru ta fara yi, ta sanya blue ɗin wando da farar riga mai hannun shimi. Ta fito, a kicin ma ta ci abinci, tana son magana da Jekadi, amma sam Jekadin ta ƙi bata dama. Ƙarshe ma ce mata ta yi alaji ne kamar yadda Mr. Umar ɗin ya faɗa mata. Fadima sai da Nuru ta dawo sannan ta fito. Suna hira sama-sama don ta kasa sakewa. Kai tsaye ta ce wa Nuru gida za ta koma. Da mamaki Nuru ta kalle ta za ta yi magana, Jekadi ta ƙaraso cikin girmamawa ta kalli Nurun ta ce, "An kammala maganin Malik." Da wani irin farin ciki mai tsanani da ta danne Fadima ta juyo ta kalli Jekadin. Tana jin dukkan damuwarta ta yaye kenan, ya sha ti ɗin ɓoyewa suke bai da lafiya kenan. Miƙewa Nuru ta yi ta bar gurin tana cewa, "Ina zuwa Fadima." Murmushi mai faɗi Jekadi ta sakarwa Fadima tana cewa, "Ki huta lafiya jinin amarya." Cikin farin ciki Fadima ta ce yawwa, dama tana son sanin halin da yake ciki ne, duk da ta san yanzu ko kallo ba za ta samu daga Malik ɗin ba, amma tana son tabbatar da ya samu lafiyar, don haka ta ɗauki tire ɗin ta fito kenan ta haɗu da Farhat tana cewa, "Anti Nuru, abincin daɗi ne wannan?" Gyaɗa mata kai kawai Nuru ta yi tana cewa, "Bari na ajiye a nan, ki jira ni na sanyo jallabiya sai mu kai masa." Jekadi da ke fitowa daga kicin ta matso gaban Nurin a nitsa ta ce, "Abincin Malik ba a barinsa a ko'ina, shi yasa jiya ya samu alaji." Kallon kanta ta yi ta ga shigar san bata dace da zuwa gurinsa a haka ba. Za ta yi magana Jekadi ta sauke kai tana cewa, "A fito lafiya." Numfashi mai sanyi ta sauke tare da ɗaukan tire ɗin tana satar kallon hanyar ɗakunansu. Ta fara hawa saman saboda kada Afiya ta fito. Tana shiga falon farko ta tsaya ƙofar falon.
Tana sauke ajiyar zuciya saboda gabanta da ke faɗuwa. Ta kalli Farhad da ta buɗe ƙofar kai tsaye ta shige, ta yi gurinsa da gudu. Yana zaune akan royal cushion, ya yi crossing fararen kafafuwansa da babu takalmi. Sai ɗaukar ido suke yi kamar baya taka ƙasa da su. Shigowa ta yi, kafafuwanta na ɗan rawa, ta ƙaraso ta ajiye tire ɗin akan tebul. Tana ɗagowa, Malik ɗin ma na waiwayowa, ya yi mata kallo ɗaya ya juya saboda kayan da ke jikinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.